Gwamna, ka shiga cikinta ka gyara gidanka. Mai daraja gwamna, ka dawo da ma'aikatan Zamfara State Internal Revenue. Akwai haɗari ga gwamnati ta dakatar da mutumin da ka amsa albashi. Ko raba ka da aikinka, ya raba ka da rayuwarka. Shi kuma ko raba ka da rayuwarka, ya gwada ma ƙiyayya. Al'ummar jihar Zamfara sun gwada mai daraja gwamna soyayya. Al'ummar jihar Zamfara sun gwada mai daraja gwamna ƙauna. Al'ummar jihar Zamfara sun hito sun zaɓi mai daraja gwamna, sun zaɓe shi ba da tsammanin wa'annan abubuwa ba. Mai daraja gwamna, ka dawo ka mai da hankalinka ga abin da ya shahi cases na 'yan majalisu, da abin da ya shahi ga ma'aikata, da abin da ya shahi tsaro. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar yadda ka tambaye ni, makasudin kawo ziyara ta ga wannan gidan talabishin mai albarka na Mai Biredi TV abu biyu ne zuwa uku ko huɗu. Na farko, matsayar jihar Zamfara, aƙilar jihar Zamfara, bukatocin jihar Zamfara. Na zo in yi kira ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, a kan issues guda biyu zuwa uku. Na farko, abin da ya shahi ma'aikata Zamfara State Internal Revenue. Na biyu, ma'aikatan jihar Zamfara gaba ɗaya. Makasudin zuwa na shine kuma cases da ka faruwa a majalisar dokoki ta jihar Zamfara.
A bari mu fara da abin da ka faruwa a ita majalisar dokoki na jihar Zamfara. Baka ganin cewa kila abin da 'yan majalisu sun ka yi na dakatar da wasu waɗanda sun ka kira a matsayin kamar tsagerarru gare su, kamar abu ne wanda ya dace, domin za su kawo masu tashin hankali da kuma abin da ya shafi kila hana su sai aikin su kamar yadda al'umma sun ka nema su yi?
Mai Biredi, abin da naka so duka al'ummar jihar Zamfara su fahimta a nan shine, a wannan tsari da ake ciki na siyasa na dimokuraɗiyya, ya ba da dama 'yanci na talaka ya zaɓi mutumin da yake da ra'ayi da shi. Kana suka gaya man su al'umma da suka zaɓo wa'annan mutane sun san tsagerarru ne sun ka zaɓo su, ko al'umma da na turo su wakilce su sun turo tsagerarru ne su wakilce shi? Dimokuraɗiyya ake yi. An yi zaɓe yau yana da kimanin shekara guda da 'yan kwanaki. A duka 'yan majalisun nan sun hito daga jam'iyyu, wasu daga jam'iyyar PDP, wasu daga jam'iyyar APC. Al'umman mazaɓunsu suka kai ƙarshe daga jam'iyyar da suka yi da wane wakilce mu a matakin jam'iyya. Da aka gama wannan daga matakin jam'iyya, al'umma nan natsuwa ne wakilce mu daga matakin mazaɓunmu. Wayannan mutane an zaɓe su da ƙuri'u masu tarin yawa bisa amincewa da yaddan mutanen da suka turo su. To kenan su wannan al'umma tsigiru ne turo su? Wayannan mutane fa da suka zaɓe su, su ne suka zaɓi shugaban ƙasa, su ne suka zaɓi gwamna, su ne suka zaɓi sanata, su ne suka zaɓi ɗan majalisar tarayya, su ne suka zaɓi 'yan majalisar jiha. Kenan ba su san abin da suka zaɓa ba a mataki na demokradiyya? Ko su waɗanda aka turo duka matakin doka ta Najeriya da ta tantancewa sai ka cika kaza, ka kai matsayin kaza, za ka zama ɗan takara, duka ba a san tsagerarru ba ne sai da suka zo house suka yi tsaye kan koke ga al'umma ga abin da ya addabe su. 'Yan majalisun na abin da ka faruwa fa ba komai ba ne, a'a, ina kuskure yake a gyara, ina matsala take gyara. Ni a nawa fahimta da nawa tsari da kuma duk ma'abuci lura da hankali na wannan jihar tamu ta albarka ta jihar Zamfara, ita fa wannan gwamnati abin da attaken ta rescue. To shi kuma rescue in za ka shi dole za ka kasance mutum mai adalci, mutum mai natsuwa da duka duka ɓangarorin rayuwa. Cases ne ko issue ya taso daga house, wa'annan sun ce kaza, wa'annan sun ce kaza. Ok, daga mazaɓa ta Talata Mafara Local Government akwai mazaɓa, daga Bakura akwai mazaɓa, daga Maru akwai mazaɓa, dukkan jehi-jehi na jihar Zamfara wayanda aka dakatar da 'yan majalisunsu. Ok, to su wa'anda yanzu kamar misali a Maru Local Government, sama da mutum 20,000 ko 30 ko 40 na zaɓa ɗan majalisar su ya turo. Me kuma wa'annan mutane da na ɗoki shugaba suka turo a zauren majalisa domin ya kawo kokensu ga gwamnatin jiha, gwamnatin jiha ta saurare shi, yau wata 4 ko 5 ba sa zama house. Duka matsalolin da ka faruwa a wannan yanki nasu ba su da baki da za su isar da shi house gwamnatance domin gwamnati ta san matsalar da suke ciki. Duka abin da ka faruwa a jihar Zamfara, wa'annan 'yan majalisun ba su da access da gwamnati.
Su haɗa mata ga abin da ka fara. Kuma dalilin zaɓen mutanen nan don su zo su haɗa mu a gwamnati cewa mazaɓa kaza daga yanki kaza suna cikin hali kaza, su kai koke, House ta ɗauka ta gabatar da shi gaban gwamnati, ita kuma gwamnati ta ɗauka ta kai shi gaban tsarin za ta ɗauka don magance wayannan matsala. To duka wayannan mazaɓu daga wayannan yankuka na jihar Zamfara ba su da wannan damar, ba su da wannan al'ummar kan matsala ta shahi su ta cikin gida.
A ganin cewa wannan batu yana a gaban kotu, a matsayinka na ɗan jihar Zamfara kuma ɗan gwagwarmaya, wani kira za ka yi ga ɓangarorin, tun daga shi ɓangaren mai girma gwamna da su waɗannan 'yan majalisu, na a dawo kan sulhu, a teburin sulhu, domin ganin cewa an ɗebe al'ummar da sun ka taɓu sanadiyar wannan matsala?
Na'am. To alhamdulillahi, ita jihar Zamfara kaso 99 gana ta da ka zaɓi duka musulmai ne. Shi kuma duk musulmi ya yi amanna da sulhu. A nawa gani, duka 'yan majalisun nan da suka samu function guda biyu, gwamna ne shugaba a gare su. Gwamna shi addiya kowa haƙƙin ya ƙwanƙwasa ɗakin nan ya ji me ka faruwa. Ok, wannan ɓangare da wannan ɓangare kun samu matsala, aya ku zo, me ka faruwa? Kai wani da wani kai adalai, kai wani da wani kan daidai kuke, amma abin da naka so ku gyara. Ok, a tawa fahimta, a wannan case na House babu wani mutum da ya daidai da cancanta ya kwankwasa gidan majalisa ya ji mika hora don ya sulhunta wannan matsala domin al'ummar da suka zaɓa wakilansu su ci gaba da cin more dimokuraɗiyya sama da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare.
A ganin cewa su 'yan majalisun su ne ƙanana, ba a ganin cewa akwai buƙatar su neme shi domin a zauna a fahimci juna, kasancewar wasu za a ga cewa kuma an daga jam'iyyar sa ne?
Bireda, ana maganar dimokuraɗiyya ce. Ni da ni zaɓe daga matakin runwa ina da haƙƙi ga gwamna ya tuntuɓe ni, balle mutumin da sama da mutum 20,000 ko 30 ko 50 na zaɓa na turo majalisa. Ɗan adam da ya ji ƙuri'a daga matakin runwa yana da haƙƙin gwamna ji kukansa, balle wannan al'umma. Idan aka ce za ka yi shugabanci, babu wani wanda ya yi ƙarami ko ya yi ba daidai ba ko bai kai ba. A'a, kai shugaba ne. Idan ka lura muka koma ga fiyayyen halitta, dukkan tsare-tsaren da ya shi zaka iske shi mai haƙuri ne, mai tuntuɓa ne, mai neman maslaha ne ga dukkan al'ummarsa. So a tawa fahimta, ina kira, ina so ma in hannu wannan dama in yi kira ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, na farko ya tuntuɓi House ya ji mika faruwa. Baya ya tuntuɓi House mika faruwa, ya yi ƙoƙari ya sasanta wannan gida domin al'umma da suka zaɓo wakilansu daga yankuna su ci gaba da cin more dimokuraɗiyya. Yanzu misali, ya je a duka buɗe ayyukan shi na shekara ɗaya, duka kusan inda ya je babu inda ba su yi kuka da kiraye-kiraye kana a dawo musu da wakilansu ba. Kaga sun suna kowa sanin halin da suke ciki. Kuma su ba za ka iske chairman na local government ka faɗa mai abin da ka damun ka ba, domin shi kuma bai da access da House da zai faɗa ma House. Ita kuma House tana tata doka, House na ba da umarni, House na hani, House na sawa. Shi kuma dan majalisar nan House na da ma ikon su kirawo shi. To wanda sun ka zaɓa don ya ɗauki irin wannan ƙorafi nasu ya gabatar da shi gaban House, to yau an ce bai zuwa House, an ce bai da albashi, an ce bai da allowances, an ce kaza, an ce kaza, an dakatar da shi. Ba ma shi an matsala ba. Duka inda abun ne wasu in ka koma karamar hukumar Maru inda Honorable Nasiru Galadima ka wakilta, za ka iske abun ya fi muni. Domin su al'ummar Maru ba ma wannan a gaban su ba, yanzu kuka suka yi, sun ɓata lokacinsu, sun ɓata dukiyoyinsu da komai, sun zaɓi mai daraja gwamna don samun cikakken yaƙini gare shi. Bayan mai daraja gwamna, al'ummar Maru ba su da wani mutum da suke da natsuwa da shi wannan ɗan majalisa. Shi kuma wannan ɗan majalisa an zo wata 5 ko 6 da fara gwamnati, an ce ba an dakatar da shi. To wa za su tuntuɓa? Yanzu kana so ka ce ma mutumin Mayanci ko Maru ko ina zai taso ya zo Gusau, ina zai ganin gwamna ya faɗa mai ga halin da yake ciki? Shi wannan ɗan majalisa da suke da access da shi su haɗa mashi, an dakatar da shi. Abin da ma a gaban gwamna yanzu, mai biredi, bari in gaya ma, bayan ya yi ƙoƙari ya gyara wa'annan ɗaya na shi da duka ɓangarorin nan guda biyu na 'yan majalisu, especially Maru Local Government, ya tashi da kanshi ya je ba al'ummar Maru hankuri. Domin yin haka shi ɗaya zai neman mai sauƙi da su al'ummar Maru su samu sauƙi da raɗaɗi da damuwar da suke ciki na cewa wannan mutum suka zaɓa ya damu da kukansu. Domin baka san in ba abin da ba mutane ba su sani ba anan shine tsai da ɗan majalisa ba gare shi ɗaya fitinar ta tsayawa ba, tana tsaya ga dukkan al'ummar da na zaɓo shi.
Idan ka shiga Maru Local Government ka ji korafin da suka yi game da gwamnati, sai ka sha mamaki. Kuma ba wai wani abu an kai musu ba. A su wannan wakili da suke da shi na godiya, wannan wakili da suke su na alfarma, wannan wakili da suke da shi wanda a kusa gare su suka faɗa musu kukansu da daɗi ba daɗi ya tsaye ga matsalolin shi, an dakatar da shi yau wata 5 ni kama magana bai da access gwamnatance. Bai al'ummar ba san yayi ba, al'ummar na buƙatar su san yayi. In ka koma irin Bakura haka, ya Honorable Titukur gashi nan, in ka koma Mahara haka, in ka koma duka inda matsalolin nan suke.
Mu koma a majalisar, ko in ce a hukumar tara kuɗaɗen shiga, tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara. Ka fara magana a kanta.
Na a Zamfara State Internal Revenue kenan. A ita ma wannan ina son yin amfani da dama in kira ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Al'ummar Zamfara dukkaninmu nan mun zaɓe shi bisa kyauta zato da yaƙini. Bai yiwuwa ga kowace irin gwamnati, especially ta jihar Zamfara da ka fama da insecurity, ta dakatar da mutum aiki ta yi tunanin shi zai samu natsuwa ta rayuwa. Ɗan adam ne.
Wa an ka dakata a wurin?
A in ka koma kamar
Canza masu wuraren aiki an kai ko kuma me ya kasance?
No, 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 no. A tsohon gwamnati da ta gabata ta ɗauki mutum 144 aiki a Zamfara State Internal Revenue. Bayan ta ɗauke su aiki, ta dukkan sharuɗoɗin da aka bi da gwamnati ta ba da dama ɗan adam ya bi a ɗauke shi aiki, wa'innan al'umma sun bi. An ba su albashi, an ba su retention, an ba su posting letter, sun je sun kai, an yi accepting, sun hita aiki, suna zuwa aikin su kan kari. Suka zo aka yi zaɓe, aka zaɓi gwamna, gwamna ci zaɓe. Bayan ya ci zaɓe da wata ɗaya, dukkaninsu babu wanda aka ba albashi yau, ba wanda ya san makomarsa. A abin da maganar da nake faɗa ma, ina cikin mutanen da ka bibiya wannan case na Zamfara State Internal Revenue. Ni ina cikin mutanen da na yi magana da mai daraja gwamna one in one. Mu yi magana da shi, muka ce mai, "Your Excellency, cases ɗin Zamfara State Internal Revenue, ka ci gwamna ka kori mutane aiki." Ya ce shi wallahi bai kori kowa aiki ba. Dukkaninmu da auren na muka samu natsuwar cewa bai kori kowa aiki ba. Ya ce mu je head of service zai nemi mu. Muka je head of service, ya tura kwamiti, muka je UBE, aka yi verification inda aka yi irin wanda aka yi wancan lokaci. Aka zo yau bayan wani verification wata 6, mai bire da babu albashi. Mutanen nan wasu su ne biya ma kansu kuɗi suka yi karatu, da noma da wahala da koyaye ne suka je suka yi karatu, wasu uwan suka biya musu kuɗi. Doka kuma ta ƙasa ta ba da dama in kammala takarda ta primary ko secondary certificate ko diploma ko NCE ko degree a baka aiki. Wannan takardu mutane na baɗa suka mallaka aka ba su aiki. Ka zo ka dakatar da wannan mutane aiki, ciki akwai mai mata biyu.
Ka yi magana cewa kana daga cikinsu.
Ni ina daga cikinsu.
Tunda kana cikinsu, dole akwai dalili wanda za a faɗi muku cewa na dakatar da kuwa. Waya Allah ko ba a ɗauke ku kan ƙa'ida ba, ko kuma ƙila ba a ɗauke ku da takardu waɗanda sun ka cancanci a ɗauki mutum aiki ba. Cikin waɗannan irin abubuwa an ka ce kun aikata?
To alhamdulillahi, da head of service da SSG da duk wanda adda haƙƙi a tuntuɓa jihar Zamfara, ma'aikatar Zamfara State Internal Revenue, mun tuntuɓe sa. Babu mutum ɗaya a hadin da ya zo ya gaya mana cewa ga dalili da aka dakatar da mu. Tun daga shi a tsohon chairman da acting chairman a ɗan Daragumi da ita wannan chairperson da duka daraktocin da shi head of service da SSG da rito gaba. In gaya ma, wannan case ɗin da kaka gani na Zamfara State Internal Revenue, duk wani mutum mai daraja jihar Zamfara wanda in kana cikin damuwa ka iske shi zaka samu sauƙi, mun tunkare shi. Ƙarshen magana, an tunkare mai daraja gwamnan jihar Zamfara, shi kansa babu wani abu da ya ce mana bayan shi wallahi bai kori kowa aiki ba, amma yana ba mu tabbaci za mu koma aikinmu. Daga waccan magana zuwa yanzu wata 7 ake magana, 6 zuwa 7. Kan nan daga cikin mu ma'aikatan Zamfara State Internal Board akwai waɗanda suka je suka samu 'yan majalisunsu na jiha, suka zo suka kai musu, suka kai korafi house. Ok, mu abin da ma muke to muka gwamnati da shi a nan shine, shin don 'yan majalisun nan ne sun tashi sun yi korafi akan ma'aikatan nan, ko ko 'yan majalisun nan sun tashi sun yi korafi akan house a kan insecurity, ko ko dai 'yan majalisun nan sun tashi sun yi korafi akan abubuwan da ka horo wanda ba daidai ba aka dakatar da su? Al'ummar jihar Zamfara kaso 95 na muna da kyauta zato ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Kuma shi mai daraja gwamna ina da tabbaci ya sani ba jam'iyyar PDP ɗaya ta kai shi gwamna ba.
Wani ya zo daga APC, wani ya zo daga NNPC, ga sun duka jam'iyyu da dama, saboda kyauta zato da tsarukan da ya zo da su na kamfen masu tsafta da kalaman da ya faɗa ma al'umma, muka sa suka samu nutsuwa da shi. Aka cire maganar jam'iyya, aka zaɓi mutumin nan don tunanin zai aza al'ummar jihar Zamfara ga tsari mai kyau. Alhamdulillah, ba mu ce mai daraja gwamna bai yi komai ba ko bai a, amma dai mahi haɗari ga kowane irin ɗan adam shine ka raba shi da abin da ya ci.
Menene kiranka ga shi yanzu mai daraja gwamna akan wannan koke naku?
Muna kira ga mai daraja gwamna akan wa'annan abubuwa biyu, musamman na 'yan majalisunmu. Mai daraja gwamna, ka shiga cikin gidan house, ka kwankwasa, ka tambayi mi ka faruwa a matsayinka na uba. Ko da ina so in kawo misali, Bahaushe ya ce mai mata biyu mai ɗaya da yawa. To mai darajar gwamnati ɗauki wannan misali cewa duka wa'annan ɓangarora guda biyu ya ɗauka duka ɗayan sana, ya kirawo su, ya tuntuɓe su mika faruwa, don mu da suka wakilta mu samu access da gwamnati, domin su ne za mu haɗa mu wannan matsala da muke ciki. Su zo su gabatar da ita house, house ta kira kwamiti na kowace irin ma'aikata, kowace ma'aikata da take da matsala a tuntuɓe ta mi a dalili. To mu waɗanda za mu haɗa ma yau an ce ba su da access da house wata biyar, wa za ka je ka iski? Ina kira ga mai daraja gwamna, al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda na faɗa da farko, muna da kyauta zato gare shi ko muna da kyauta tsammani gare shi. Muna da yaƙini al'ummar jihar Zamfara sun zaɓe shi ne da kyakkyawan manufa. Muna da yaƙini al'ummar jihar Zamfara sun zaɓe shi da kyautar zato. Muna da yaƙini al'ummar jihar Zamfara sun zaɓe mai daraja gwamna da yaƙinin zai aza jihar Zamfara ga tubali mai kyau. Alhamdulillahi, ɓangaro da dama ya yi ƙoƙari, amma wannan matsala ta ma'aikata, wannan matsala ta house tana daga cikin abin da za su ba wannan gwamnati matsala, domin talaka ba zai yiwu ya zauna tun ƙarfe 8 na safe ba har ƙarfe 5 ya zaɓi wakili, a zo a raba shi da a raba wakilin nan nashi da shi. Talaka ba zai yiwu ba ka hito daga mazaɓa, ka hito daga garin da ka hito, ka zo, wasu ma ba an canza musu ruhonin zaɓe, suka zo don su yi zaɓe, don su zaɓi ɗan majalisar suke da yaƙini da shi, su zaɓi ɗan majalisar suke da kyauta zato da shi, sun ka zo sun ka jefa ƙuri'un nan. An zo ya wa'annan mutane an dakatar da su. Su ne ba ni da access na ganin gwamna. Wannan ma da muka gan shi muka yi, ba a san procedure da muka bi muka gan shi ba. Ba ka da talaka bai da access da ganin gwamna. Yan majalisun nan su ne za a zo a koka. Yanzu mutumin Maru ko mutumin Mahara ko mutumin Bakura, ta a'a zai gani mai daraja gwamna? Dan majalisar sa zai haɗa ma damuwa ta yi, dan majalisa ya zo hawa sai haɗi. Ina kira ga mai daraja gwamna, wannan matsala ba karama ba ce. Mai daraja gwamna, ka shiga cikin ta, ka gyara gidanka. Mai daraja gwamna, ka dawo da ma'aikatan Zamfara State Internal Revenue. Akwai haɗari ga gwamnati ta dakatar da mutumin da ka amsa albashi. Ko raba ka da aikinka ya raba ka da rayuwarka, shi kuma ko raba ka da rayuwarka ya gwada ma ƙiyayya. Al'ummar jihar Zamfara sun gwada mai daraja gwamna soyayya. Al'ummar jihar Zamfara sun gwada mai daraja gwamna ƙauna. Al'ummar jihar Zamfara sun hito sun zaɓi mai daraja gwamna, sun zaɓe shi ba da tsammanin wa'annan abubuwa ba. Mai daraja gwamna, ka dawo ka mai da hankalinka ga abin da ya shahi cases na 'yan majalisu, da abin da ya shahi ga ma'aikata, da abin da ya shahi tsaro. Mai daraja gwamna, ka dawo ga wannan tunani. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.